أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na'am, mai tambaya yana cewa, gwani, a taimaka a fitar min da fima wadda ta yanka a ƙur'ani, domin fima ɗin nan ina yawan in ga cewar kamar nan ita ce a nan, kuma sai na yanka a ce ba ita ba ce. Mafi yawanci in na haɗa wani gurin kuma sai a ce in yanka. To amma da Allah a yi mun ƙarin bayani, su nawa ne, kuma ko zan iya sanin inda suke? To alhamdulillah, wannan tambaya taka gwani na karanta ta tun jiya da kai mun voice ta private da tafin da kai na sunan fima ɗin da ka rubuta. To amma a lokacin nan sai ban karanta sunanka ba, duk da dai dama ta private lamba ne, ba wai na ajiye lambanka ba. Kuma ta group ka ɗauko lamba na, na yi tagging ɗin lambanka, na gani group ɗin karatun tsangaya na Gwani Awal Hotoro. To alhamdulillahi, insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu akan fima, domin dama muna gaya muku ilimi wanda kuka nema a wajenmu, wanda Allah ya sa muna da dama da iko a kansa, Allah ya ba mu iko, to insha Allahu za ku same mu kamar yadda kuke so. Wanda kuma kuka tambaye mu muka ga ya wuce da karatunmu, to za mu tura ku wajen na gaba da mu insha Allahu. Don haka za mu yi ƙoƙari wajen gaya maka yawan adadin fima. Idan kuma Allah ya ba mu damar mu kawo maka ha'ilau gurin da take duk yanzu a cikin wannan zaman, insha Allahu duk za ka ji bayanin. Amma kafin nan mu ma za mu yi namu bayanin. Na farko dai, bayananmu idan mun yi su, muna sa su a channel namu mai suna Sahibul Tsangaya Gwani Mai Risala, wanda yake a YouTube. Nan za a samu bayananmu, saboda in muka ɗora bayani a WhatsApp kuke yawan duba, za ku ga suna yankewa da kansu, suna ba da shi minti 40 da minti 5 da saƙon 40 da ko biyu ne da ‘yan kai ne dai haka akai, baya kaiwa 55, 50 da 40 da wani abu suke ɗan yankewa. To kuma yawanci idan ana so a gane wasu abubuwa a yi, sai an yi dogon bayanai kamar minti 10. Don haka muna yin bayani na audio mu tura, shi yasa muke ajiye kayan am. Muna yin kuma bayani da bidiyo za mu tura kowane, insha Allah za a same mu a daidai. Muna yin bayani minti 10, wanda wannan sai a YouTube. Idan mun ɗora a TikTok bai hawa. To mafi yawanci mu ma muna ba ku saƙo, idan kun je YouTube channel namu kuke danna mana subscribe idan kuna so mu ci gaba da mu ma kula ku. Dama ita tafiya lillahi billahi minallahi fi sabilillahi, to wannan fa kula juna ne. Idan abun da muke yi yadda muke sa ku muna ganin ba ma samun kuskure a wajen ku, to kuma insha Allahu yadda mu ma za mu tsaya tsayin daka, in Allah ya yarda za mu ke ƙaurace ma kuskure a wajen ku. Shine idan kun je kuke subscribe channel namu. Mafi yawanci muna gaya ma duk masu shiga YouTube channel namu suke subscribe, domin menene? Wannan mu ma shine aikin da muka baku, mu kuma wannan shine aikin da za mu ke yi muku. Shi kuma al'amarin Ubangiji dama cuɗannin cuɗanne ka ne. Idan aka yi ma, to kai sai ka ce ka gode. Godiya ko ita ce kamar haka. Mun ce ake yin subscribe namu idan aka je channel namu, shine kawai abin da za ku yi mana. Ba mu ce ku ba mu kuɗi ba, ba mu ce kuma sai kun biya ba. Kamar yadda idan mun yi so muke ku fahimta mu samu lada, to kuma so muke idan mun yi muku mu samu lada, amma mu haɗu a nan. Kuke subscribe YouTube namu in kuna so mu ci gaba. Idan kun yi za mu gani an yi, idan ba ku yi ba za mu gani ba a yi ba. Abun da muke na aikin Allah idan kuna yi, to mu ma za mu ji daɗi mu ƙara. Idan kuma ba kwa yi, to akwai wasu ayyukan na Allah da Annabi da Alƙur'ani wanda ba sai mun bi ta nan ba, sai muke yi ta can, ba sai mun yi ta nan ba muna cewa kuke mana kaza. Don haka idan an je kuma fejinmu na TikTok ake followers ana liking, shi wannan abun da za ku ke yi mana kenan. Idan kuma mun turo a WhatsApp Muke yawan ganin comment naku kuna nuna farin cikin ku, shine muka san abin da muke yana faranta muku rai. Idan kuma hakan ba ta faruwa, to muna tunanin ba a farin ciki da abin da muke. Za mu shiga karatu kai tsaye cikin ikon Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fi ma da ya'in ne. Abin da ake nufi da ya'in a kalmar Larabci ita ce kalma ta lugga Araf wajen haɗe harufan kirge. Ya'in ba sai ana cewa wahid, kaman a ce harfani ko sama ko sani ko salasa, arba'a, kamsa, sitta, saba'a, tamani, tisa, ashara. Ba sai an yi haka ba, aka ce ya'in kawai shikenan an baka ashara a dunkule. Ya'in kamar ya ta ɗauki 10, i ɗin nan ya ɗauki ɗaya, kaga an baka ihda ashara, ma'ana 11 kenan. An baka kenan abun da ya kama maka akan 11, alif ɗaya ya 10. To bari mu gani a ina da ina suke a cikin Alkur'ani. Idan mun ce ya in mun ƙyale ka nan ma mun baka sabon karatu, saboda za ka tafi kai ta neman su, ya za ka haɗa guda 11. Su kuma ɗinnan ba a Nasi suka tsaya ba, balle a ce ma iya Nasi za ka neme su, karatunsu yana da wahala. Fima ɗinnan a kiyaye ta. Fima ɗin nan ta fara daga farkon Alkur'ani, ba wai farko na ƙarshe ba, farko farko. Ta je ta ƙare a ƙarshe na Alkur'ani, ko ba ƙarshe ƙarshe gaba ɗaya ba. Izu 4 na Baƙara ta fara a cikinsa, izu 7 na Nasi ta ƙare a can. Amma bari mu ji yadda malamai suke fidda ta, mu ma sai mu jaraba domin mun ƙaru da su, kuma ku ƙaru da mu, Allah sa mu ƙaru da juna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, ita ma min ma'ruf guda ɗaya ce a Qur'ani. Na'am, sai aka barta a cikin wazkurullaha, sai muka tafi cikin qala rajulani. Fi ma ataykum fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum. Na'am, sai muka tafi cikin walawannana, sai muka samu qul la ajidu fi ma uhiya ilayya, ita ma sai muka barta a nan. Sai muka ƙara da ya ɗaukan cikin walawannana, sai muka samu fi ma ataykum inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Na'am, daga nan sai mu tsallaka mu tafi cikin Suratul Anbiya. To wannan shine dogon tsakani. Sai mu samu fi mashtahatan fusuhum khalidun, yana nan ƙarshen izin Suratul Anbiya. Na'am, sai mu tafi kuma na maƙauciya wanda yake Suratul Muminina, qad aflaha kenan. Sai mu samu fi ma afadtum fihi azabun azim cikin Suratul Nur, ƙarshen qad aflaha kenan. Sai mu tafi kuma cikin qalu anuminu, qalu na gaban kuri ya tashi akan yawun kenan. Har nan ma sai muka samu fi ma hahuna aminin. Hailau sai mu ƙara tafiya cikin wala tujadilu, sai mu samu fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa'un. Sai mu tafi hailau cikin fanabahunahu kan izifi 15 na Nasi, sai mu samu fi ma hum fihi. Halau sai mu tafi cikin fama na zulamu, su kuma a karatun guda bakwai ne, wa ma na zulamu guda tara ne. Wannan mai manka zaba mara ƙarfi su ma guda bakwai ne. Na'am, sai mu samu fi ma kanu fihi yakhtalifun. To sai mu tafi cikin Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana allamahul bayan, sai mu samu fi ma la ta'lamun. To anan suka kare insha Allah. Ya kai mai tambaya, duk da baka faɗi sunanka ba, mun yi iya ƙoƙarinmu. Za mu saki abun da ya samu a cikin WhatsApp, wanda kuma bai zo nan ba ku nemi full ɗin a YouTube channel namu mai suna Sahibul Tsangaya 2 Gwani Mai Risala, filin fatawa fagen 'yan satu. Wassalamu alaikum.